Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 28, littafi na biyu. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Wayarta ta ji tana ringing, da ƙyar ta iya miƙewa ta ɗauko ta cikin jakar da ta dawo da ita. Kamun ta duba waye har ta yanke, kiran ya sake shigowa. Ganin yaya a kan sikirin ɗin wayarta ya sa hanjin cikinta ya wani irin yamutsawa da har sai da ta jima abin da ke cikin cikinta na tsoro. Numfashi ta ja, hannunta na rawa ta ɗaga ta ce, "Hello." Ta faɗi muryarta can ƙasa, "Na tashi ne yanzu na ce bari na kira ku don hankalinku ya kwanta." Sai lokacin da ta tuna abin da Tayyab ya faɗi lokacin da suke tare da Labib. Cikinta ya sake yamutsawa ta ce, "Yaya, lafiyarka dai ko? Babu abin da ya same ka?" Take tambaya muryarta cike da rauni. Tana jin yadda hawayenta da za ta yi suka ƙafe. Gaba ɗaya wasu kuma suka ciko mata idanu. "Lafiya ƙalau Zulfa, ki yi bacci ke ma, ni ma kwanciya zan yi." Kai ta ɗaga tana kai hannu ta goge hawayen da suka zubo mata, ta kasa cewa komai. "I love you sister, kin san haka ko?" Kai ta sake ɗagawa kuka na ƙwace mata. Inda ya san abin da ta yi, da ya janye kalaman shi. Tana jin yadda suka zauna mata fiye da koyaushe saboda ta san ta kusa rasa su. "Zulfa," ya kira sunanta. Tana jin damuwa a muryar shi, da ƙyar ta iya cewa, "Love you more yaya, sai da safe." Bata jira amsar shi ba ta sauke wayar ba tare da ta kashe ba. Ta kwanta sosai ta tisa sabon kuka. Duk halin da yake ciki yana farkawa tunanin kwanciyar hankalinsu ne abu na farko da yake zuwar mishi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Gaba ɗaya ta rasa inda nata tunanin ya tafi lokacin da ta aikata kuskuren da ta yi. Ta rasa inda za ta ajiye ƙaunar 'yan uwanta da abin da kuskurenta zai musu. Tana jin ciwon kanta na karuwa. Zazzaɓin da take ji yana tsananta, idanuwanta a buɗe ba ta jin ƙarar komai sai na agogon da ke bugu a zuciyarta. Babu tunanin komai banda lokacin da yake ƙure mata. Bacci ko na minti ɗaya bai ɗauke ta ba. Kan kunnenta aka yi kiran sallar farko. Tana kallon wayarta na ringing, ba ta ɗauka ba don ta san kiranta Momi ke yi. Hula ta ɗauka ta saka ma kanta, jikinta a sanye da jeans na riga na vintage, ta fito daga ɗakinta zuwa falo. A dining area ta same su. "Gani Momi." Ta faɗi tana jan kujera ta zauna. "Ranki ya daɗe," Asim ya faɗi yana kallonta. Rolling idanuwa Mardiya ta yi, ba ta jin za ta kula shi. Asali ma ba ta jin magana da kowa yau. Idan za su bar ta ita kaɗai shi hakan ta fi so. "Daman abinci za ki ci," Momi ta faɗi da murmushi. Sauke numfashi Mardiya ta yi ta ɗauki kwaf ta zuba juice. "Ba na jin yunwa, na ci abu haka wajen party ɗazu. Shi ya sa ga ki nan kamar za ki zama tsintsiya ko? Ta ya za ki yi ƙiba ba kya son cin abinci?" Jarud ya faɗi hankalin shi kan abincin da yake ci. "Momi, ki ce su ƙyale ni," Mardiya ta faɗi tana shagwaɓe fuska. Surutun kuma ya isa ya hana daughter ta ƙiba. Juice ɗin ta shanye ta miƙe. "Good night, I love you mom." Ta faɗi tana wucewa ba tare da ta jira amsarsu ba. Me yake damunta ne? Asim ya faɗi yana kallon su dukansu. Uzair da ba magana.
Ta dame shi ba, kafaɗa kawai ya ɗan ɗaga ma Asim. Mardiya ce fa, har sai ka tambaya me ke damunta, wani shirman ne kawai. Jarud ne ya faɗi da murmushi a fuskar shi, duk da ya kula da canji ba kaɗan ba a watannin nan tare da Mardiya. Wannan shiru-shirun sam ba kalarta ba ne, duk kauɗin nan da rawar kai nata ta zama wata sassanya da ita, ni ba na son ganin haka. Ƙanwar shi yake so can bayan zuciyar shi ya adana zai magana da ita. Momi bata saka musu baki ba, ita ma tana ƙarasa cinye abincinta, ta yi musu sai da safe ta wuce. Asim ya kalli Uzair. Mu je mu kalli fim ɗin yau a ɗaki na mana. Zara idanu Uzair ya yi ya ce, ni fa ba na so, bacci zan yi. Me TV ɗin falo da ta ɗakin ka take da shi? Dariya Jarud ya yi, ni ma yau a ɗakin Uzair nake son kallo. Rintsa idanuwan shi Uzair ya yi ya ɗan kalle su. Ya ja kujerar shi baya da gudu ya miƙe suka rufa mishi baya, Asim na riƙo mishi riga. Asim, ranka zai ɓaci, wai ba yayanka ba ne ni? Ka raina ni ko? Dariya Asim ya yi, Jarud ya ce, ok to shi kenan. Yanzu girma ake ji da shi ko? To ai ni ma yayanka ne. So na ce kallo a ɗakin ka yau za mu. Sauke ajiyar zuciya Uzair ya yi, ya san kawai son takura mishi suke. Sam baya son hayaniya da surutu. Hararsu ya yi kawai ya kama hanya suna bin bayan shi. Aljihun shi ya lallaɓa. Asim, key na baya wajen ka? Ya tambaya. Girgiza mishi kai yayi ya ɗan dafe kai. Na bar shi a dining ina ji kuwa. Haɗa idanuwa Jarud da Asim suka yi, hakan ya ba Uzair damar tura ɗakin ya shige ya rufo shi. Tare suka tura amma ya riga ya saka key daga ciki. Na tsane ku gaba ɗaya, ya faɗi daga cikin ɗakin. Dariya suka yi suka ce, mu ma mun tsane ka. Asim ya faɗi yana dariya. Jarud ya faɗi gami da murmushi haɗi da dora da good night auta. Haɗe fuska Asim ya yi, ba na son autan nan. Dariya kawai Jarud ya yi ya wuce ɗakin shi, yana jin ƙaunar da ke tsakaninsu na bin shi har ciki. Tana komawa ɗakinta ta kulle ta faɗa kan gadonta rubda ciki, tana jin ƙirjinta yana mata nauyi. Wayarta da ke hannunta ta taɓa ta cire key ɗin jiki. Gallery ta shiga buɗe hotunan Danish. Kwata-kwata bai san ta ɗauke shi ba. Ɗaya dariya yake ta yi zooming ɗin hoton saitin fuskar shi. Tana jin yadda wani abu ke matsewa a ƙirjinta. Duk yadda ake faɗin soyayya ake faɗin su, shirme take ɗaukar shi, ita gani take soyayya ma marasa aikin yi ne suke yi. A wajenta aji, kuɗi, matsayi su ne tattare da soyayya. Bata taɓa zaton ta girma tunaninta ba, sai lokacin da ta wayi gari ta ganta ciki tsundum. Bata sake raina kanta ba sai da ta duba zuciyarta ta ga inda ta kai ta. Bata sake jin ta ƙasƙanta ba. Bata sake ganin matsayi da kuɗi ba komai da komai idan babu soyayya a ciki ba. Babu wanda zai fahimci halin da take ciki sai wanda ya taɓa soyayya. Soyayya ma da dukkan zuciyar shi ya kuma rasa wannan soyayya. Kallon fuskar Danish na saka mata wani nutsuwa, ta wani ɓangaren kuma yana ja mata ciwo na daban. Maganganun shi na mata zafin gaske. Hawaye ta ji sun sake zubowa, ta ɗauka ta daina kuka a kan son Danish. Ta sha ma kanta alƙawarin hawayenta sun daina zuba a kan shi, amma ina, ba ta da iko da zuciyarta. Ba ta da control kan abin da take ji. Ranar farko da ta fara ganin Danish na dawo mata kamar lokacin komai ya faru. Birthday party ɗin babbar ƙawarta Yusra ake. Sun riga da sun gama shirya komai da yake cikin harabar gidan su Yusra ɗin za a yi, ta dawo gida ta ɗauki kayanta da ta manta. Da sauri ta haɗa komai da take buƙata ta fito, jikinta sanye da farin lace riga da siket. Sai mayafin da ta sanya ya kama kanta da abaya.
Da heavy makeup a fuskarta sauri take yi ta ci karo da Jarud a hanyarta ta fita. O yaya mana, ta faɗi tana wucewa, ya kamo hannunta ya janyo ta. Mardi. Wannan rashin tarbiyyar naki har ina? Ba za ki bani haƙuri ba ko kin wuce kina wani o yaya ko? Ya ƙarasa yana kwaikwayon yanayin maganar ta, shagwaɓe mishi fuska ta yi. Yaya, sauri nake wallahi, ka bar ni ni kam. Haɗe hannayen shi ya ƙirjin shi, Jarud bai da matsala ko kaɗan. Don wani lokacin za ka ɗauka Uzair ne babba, amma baya bari wasan da yake da su raini na giftawa. Sauke muryarta ta yi, ka yi haƙuri, yanzun nan zan iya tafiya. Kai ya ɗaga mata ya ɗora da a tsare mutunci dai, a kula Mardi. Ɗaga hannu ta yi mishi daga baya tana wucewa abinta. Jif ɗin Momi da ta yi niyyar fita da ita ta ga Abula bai wanke ba. Tun shigowarta ta ce mishi ya sauri ya wanke mata ita. A ganin ta mintuna 10 da ya yi ya isa ya wanke mata motar. Nan ta shiga kwaɗa mai kira. Take kira da ƙarfi ranta a ɓace, da gudu Abula ya taho da botiki a hannun shi. Hajiya ƙarama, gani yanzu zan ɗebo ruwan. Abule, kai ba gidajen ina ne? Wane fat ne na ce komai na sa ka wato baka mun ko? So nake na fita da motar nan a wanke. Kai baka gani ne? Me yasa ku 'yan ƙauyen nan ba ku san darajar lokaci ba? Girgiza kai Abule ya yi, ya san ko bai haifi Mardiya ba ya yi ƙanwa da ita wajen ta huɗu. Kawai tsaki ta yi ta ce, ni dalla matsa ka ban waje ba gidaje kawai. Ta ƙarasa tana buɗe murfin motar ta watsa kaya sannan ta zagaya ta shiga. Ban san me isa wasu lokutan mutane shashashu ba ne, take faɗi tana kunna motarta. Sannan ta yi kwana tana nufar gate ɗin da zai fitar da ita daga gidan. Ta kai mintuna 5 a wajen tana danna ma mai gadi alamar ya buɗe mata gate amma shiru. A fusace ta fito tana doka murfin motar da ƙarfin gaske. Nan ta shiga kiran Baba Idi. Take kira tana jin kamar za ta fashe saboda ɓacin rai. Fitowa ya yi daga ɗan ɗakin shi sarai ta ga yana sa rigar shi yana share ƙwalla. Baba Idi, don me ake biyan ka? Sau nawa zan ma baba magana a sallame ka ne? Ka buɗe min gate ya gagara ko? Take faɗi tana watsa mishi kallo a wulaƙance. Jingina kai ya yi, ki yi haƙuri Mardiya, bana cikin hankalina. Wallahi yanzu aka aiko min ƙanina ya rasu. Tsaki ta ta ce, me ya haɗin buɗe min gate na fita da matsalarka? Malami, ka buɗe min da sauri. Bata ƙarasa ba ta ji wata murya da ta daki kunnenta an ce, da alama tarbiyya bata wadace ki ba ko? Baba, ka ga dalilin da ya sa na ce ka ajiye aikin nan. Kana nan yara marasa kunya da ba su san darajar ɗan adam ba suna faɗa maka magana. Maganganun shi sun kunna ta sosai, juyawa ta yi ta ga waye uban shi a garin Kaduna, ta kwa sauke idanuwanta cikin nashi. A rayuwarta banda Momi da Baba sai Jarud babu wanda ya isa ya faɗa mata bata mayar ba, ko Jarud ɗin ma sai ta ga ran shi ya ɓaci ne take yin shiru, amma ga mamakinta akwai wani abu tattare da fuskar shi da ya mata kwarjini. Za ta iya cewa ta ga kalan maza kala-kala masu aji na gaske, sai dai babu wanda ya taɓa yi mata haka. Duk da jikin shi sanye yake da riga da ‘yar shara na yadi, kallo ɗaya za ka yi mishi ka ga ƙauyanci da kyan shi bai hana shi fitowa ba. Danish, babu ruwanka, ka wuce ka tafi, ni ma yanzu zan taho. Saurayin da Baba Idi ya kira da Danish ya mai da hankalin shi kan shi da faɗin, tare za mu tafi ai, zan jira ka. Ya ƙarasa yana juya ya watsa Mardiya wani kallo cike da tsana. Muryarta da wani yanayi har lokacin ta kasa ɗauke idanuwanta daga kan Danish ta ce, ka buɗe min gate, sauri nake. Danish ne ya juya kamar wanda ya kama kwali haka ya tura gate ɗin ya buɗe shi. Ya dawo ya tsaya yana jingina bayan shi da ɗakin Baba Idi. Ta kasa ko ɗauke idanuwanta daga kan shi balle ta wuce. Ba na son kallo musamman mutanen da ba san darajar na gaba da su ba.
Ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba. Kunyar da ta ji ta rufe ta da kawai ta yi tsaki. Me zan kalla a jikinka, bagidaje kawai. Ta nufi motarta ta buɗe ta shiga, a jikinta take jin abin ta kasa fahimta. A jikinta take jin yanayin da ba shi da kalamai. Ba tare da ta san ranar da za ta canja komai na rayuwarta ba. Haka ta fice daga gidan da haushin barin saurayin da aka kira da Danish ya faɗa mata maganar da ya so ba ta sauke mishi ba ta rama. Ji take kamar ƙirjinta zai buɗe, da ta san komai zai juye haka da ko fita fati ɗin ma ba za ta yi ba. Sai dai tunanin ƙin sanin Danish kawai a rayuwarta ya sa zuciyarta zafi na daban. Son shi take ji har wajejen da bata san ana jin soyayya da su ba. Ta rasa kalar wannan jaraba da zuciyarta ta ja musu. Duk mazan da ke mata layi. Me yasa Danish ne yake da shi har haka? Ta tabbata abin dariya za ta zama yau ita Mardiya ce take son ɗan mai gadinsu duk ajinta, duk ji da kanta da mai gadi ɗan mai gadi ya gigita mata lissafi. Ya canja mata rayuwa ga baki ɗaya. Lumshe idanuwanta ta yi tana haɗa fuskarta da wayarta da ke buɗe da shafin hoton Danish. Haka bacci mai wahala ya ɗauke ta cike da mafarkin Danish da a wajen shi ita ba komai ba ce banda takura ma rayuwar shi.